Zaituna, littafi na biyu kuma littafi na ƙarshe. Alhamdulillah. Na gode wa Allah da ya bani iko da dama na shigo cikin littafin Zaituna, littafi na biyu kuma littafi na ƙarshe, babi na ɗaya. A littafi da ya gabata, mun kwana ne a inda yake mata bayani ko kuma inda ta gama bayani. Ko wannan abin da ya faru kaɗai, kotu za ta iya dubawa da kyau ta yi wa Zaitun adalci ta wanke ta kan zargin da ake mata. Na gode ya mai shari'a. Alƙali ya ce, ko barista Mustapha yana da tambayar da zai ma Umar kafin ya je ya zauna? Barista ya tashi ya ce, akwai ya mai girma mai shari'a. Idan ba na manta ba, a littafi da ya gabata inda muka kwana kenan, to a halin yanzu kuma a cikin littafi na biyu kuma littafi na ƙarshe, babi na ɗaya, za mu ci gaba daga wurin domin jin yadda za ta kaya da yadda sauran labarin zai kasance. Sai ku kasance da taskar mai nishaɗantar da ku, wato taskar ɗan Hamza namu ke cewa a yi sauraro lafiya cikin littafi na biyu babi na ɗaya. To wannan kenan. Ya matsa kusa da Umar, mun ji zancen da kake ta rarrafowa, amma ba lallai ne mu amince da shi ba, saboda za ka iya kare kanka da bakinka, saboda ka ga wacce za ta iya gaskata zancenka ko ta karyata hakan ba ta raye. Wannan bai zama hujja ba, domin kowa zai iya tsaro magana yadda yake so in har zai samu ya kuɓuta. Kenan kai da matarka ne kuka haɗa baki kuka kashe wannan baiwar Allah? Wa ya sani ma ko neman ta kai ta ƙi shine ta gudu ta koma gida. Ta tona muku asiri, kana gudun kada tona muku asiri shine kuka haɗa kai kai da matarka kuka kashe ta. Objection, my lord. Ta yaya barista zai ɗora wa wadda aka kira shi ya ba da shaida laifin wadda bai ji ba bai gani ba? Ta yaya za a yi barista yana ƙoƙarin nuna cewa tabbas an yi kisan kan kuma su suka yi, shi da matarsa, kuma haka bai dace a tsarin shari'a ba, saboda ko da matarsa ce ta yi kisan kai ɗin bai kamata a ɗora wa mijinta ba, bare kuma babu tabbacin ita ɗin ce ta kashe ta, bare har ya nemi haɗawa da mijinta. Wannan zai rikitar ne, zai rikitar da mai ba da shaida ya mai shari'a. Alƙali ya kalli barista ya ce, wannan bai dace ba wannan tambayar, a kiyaye, wannan ba da shaida yake yi ba wai tuhumarsa ake yi ba. Na gode mai shari'a, za a kiyaye. Barista Hafiz ya ɗan duka ya ce, na gode ya mai girma mai shari'a, ya koma ya zauna. Malam Umar, me yasa a lokacin da Minal ta zo maka da buƙatar ta baka shaida wa iyayenta ba, domin abin da ta yi zo maka da shi bai ba? Me yasa ba za ka shaida wa iyayenta tun da wuri a yi wa abin tufkar haunci ba kafin ya yi tsauri? Gaskiya ne kam ya mai ya gaskiya ne, lokacin ba zan iya sanarwa kowa ba domin gudun kada a samu matsala. A baya ai na faɗa ba na son na rasa matata. Sannan akwai wani lokaci da Umma ta kira ni a falonta, Umar, me ya haɗa ka da Minal? So saƙiya na ɗanyi domin ranan bayan mun gama wasanninmu ne sai ta buƙaci na kusance ta, ni kuma na ƙi, har muka yi faɗa da ita, inda ta ce mini sai ta kashe kanta, ta ce ni na kashe ta idan ban biya mata buƙatar ta ba. Mun rabu da ita babu daɗi tsakaninmu. Na yi tunani ko ta faɗa ma Umma abin da ke tsakaninmu ne, tun da gashi tana tambaya ta abin da ya haɗa mu. Umma, babu komai da ya faru tsakaninmu. Ta gimtsa fuska, kamar yaya babu abin da ya faru? Yaya ina tambayan ka kai ma kana tambaya ta. Me ta faɗa miki Umma? Kai? Yarinya ta damin tana kuka, ta ce wai ka kai ta makaranta, amma ka ce ba za ka kai ta ba. Wai za ka je ka ɗauko Zaituna a gidan kakarta. Haba Umar, gaskiya ba zan lamunta ba. To za mu ɓata da kai akan wannan yarinya, saboda duk duniya ba na haɗa Minal da kowa. Minal ita ce farin ciki na, Minal ita ce komai nawa, hatta abban su zan iya ɓatawa da shi akan Minal. Ka kiyaye ɓacin ran Minal, kuma duk abin da take so a wurinka ka tabbatar ka yi mata shi ko menene. Ba na son na ƙara jiranta ya ɓaci ko wani abu ya haɗa ku, don haka ka kiyaye fushina. Na ba ta haƙuri akan zan gyara komai, sannan na tashi na bar falo. Kana ganin wanda muka yi haka da ita, ta yaya zan tunkare ta da zancen abin da ‘yarta take nema a gurina? Mai yiwuwa ma za ta ƙi yadda ta ce ma ƙazafi na yi wa Minal, shi yasa ban faɗa mata ba tunda na ji furucinta. Good. To shi kuma abban nasu me yasa baka sanar masa ba?
A gaskiya ba zan iya tunkarar Abba ba, domin mutumin nan ya ɗauke ni tamkar ɗansa, shi ya min komai a rayuwa, ya ɗauki nauyina. Haka zalika ya ɗauki ‘'yarsa babba mafi soyuwa a gare shi ya bani, to ta ya zan iya tunkararsa da zance? Sai na haɗa babban rikici a gida, ai shi yasa ban sanar masa ba. Mun gode, za ka iya zuwa ka zauna. Bayan Umar ya zauna, Barista Hafiz ya tashi ya ce, "My lord, idan kotu ta bani dama zan iya ganin abban su Minal domin akwai tambayoyi da nake so na masa." Alƙali bayan ya ɗan yi wasu rubuce-rubuce sannan ya ce, "Alhaji Muntazir yana wannan kotu? Idan yana nan, kotu na da buƙatar ganinsa." Magatakarda ya zo ya ba wa Alhaji Muntazir rantsuwa. A hankali ya fito har ya zo ya tsaya. "Za ka iya sanar da kotu sunanka da dangantakarka da wadda ake ƙara?" Sunana Alhaji Muntazir, ni ne mahaifin wacce ake ƙara da kuma wacce aka kashe, duka ‘'ya'yana ne. Nan take aka bashi rantsuwa ya amsa. Muna so mu ji kaɗan daga cikin labarin Zaitun da kuma Minal, da yadda suka taso da mu'amalar da ke tsakaninsu. Abba ya nisa ya ce, "Insha Allah, kamar yadda kuka ji sunana, ni haifaffen garin Kano ne, a nan na yi karatu na duka. Har na taka wannan matsayi da nake kai. Mun yi aure da Fatima, auren saurayi da budurwa, tun ina karatun digiri muka yi aure, mun jima tare da ita sosai ba mu samu haihuwa ba. Aƙalla mun shekara 15 ko ɓatan wata Fatima bata taɓa yi ba, har ta kammala masters ɗina sannan Allah ya azurta ni. Babu labarin haihuwa. Ranar da na yanke shawaran ƙara aure da na samu Fatima, hankalinta ya tashi sosai a lokacin, amma ba da daga ba fashi zan yi ba, kawai sai ta yi haƙuri ta zuba mini ido. Mahaifiyata ta zaɓa mini Zulaihat, wata yarinya a bayan layinmu, ba wadata gare su ba, amma ita ta ce ta yaba da hankalinta tare da tarbiyyarta. Yarinya ce ƙarama domin shekarunta 16. Aka yi magana da iyayenta suka amince suka ba mu ita, kasancewar suna tsananin ganin girman mahaifiyata saboda tana mu'amala sosai da su. An yi komai cikin girmamawa a ƙanƙanin lokaci tare da komai. A nan na ajiye ta, duk da dai ina da aka kawo mini amarya Zulaihat gidana. A gidan da nake zaune tare da matata Fatima, a nan na ajiye ta. Duk da dai ina da gidaje da yawa, gudun kar Fatima ta ɗora wani zargi ne yasa na yi haka. Watan mu 3 da aure sai ga Zulaihat da laulayi. Bayan mun je asibiti ne aka shaida mana tana ɗauke da ciki na wata 2 da sati 2. Mun yi murna ba kaɗan ba. Mahaifiyata kamar za ta cinye Zulaihat dan ƙauna ga yarinyar ta samu karɓuwa a dangina. Akasin Fatima da kowa yake mu'amala da ita a dole saboda ba ta kula su, ko danginta ma bata cika zuwa zumunci ba barenawa. Ita Zulaihat duk da yarinya ce tana da tsananin kirki. Haka dai aka yi ta komai, ta yi ta renon ciki na nan nan da ita. A lokacin da kuma ƙiyayyar Fatima ke ta mata ƙaruwa har ta kai ga ba ta iya ɓoye tsanar da take ma Zulaihat. Lokacin da ciki ya isa haihuwa, iyayen Zulaihat suka buƙaci da na ba su ita ta haihu a gabansu. Na ce su bar ta, Allah ba abin da zai faru, insha Allahu Allah zai kare. Wata rana cikin dare Fatima na ɗaki, kasancewar ita ke da girki, sai na yi mummunan mafarki wai Zulaihat ta haihu, wasu sun zo sun kashe ta ita da abin da ta haifa duka. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Ina tashi na nufi ƙofa zan dubo Zulaihat domin ganin halin da take ciki. Fatima ta farka tare da cewar, "Alhaji, ina za ka ne haka?" Na jiyo muryar ta, "Zan dubo Zulaihat ne." Na ba ta amsa tare da ficewa daga ɗaki. Yayin da na isa, yanayin da na samu Zulaihat a ciki ne ya yi masifar tsoratar da ni kuwa, domin kuwa na same ta ne a cikin jini, alamar ta haihu, ga jaririn can a gefe sai tsandara kuka take jaririya. Ita kuma ko motsi ba ta yi, tana nan a kwance. Da sauri na nufi wurinta, tallafo ta na yi, na jijjiga ta, ko alamar motsi ba ta yi. Ga jaririya can da zaren cibiya an yanke, an naɗe ta, an kwantar da ita. Zulaihat kuwa na tarar da ita, na duba ta babu. Na tallafo ta da gudu na faɗa, na samu Fatima a kwance inda na barta, alamar ko motsa ba ta yi ba bare ta tashi. "Fatima, Fatima, Fatima, tashi da Allah, Zulaihat ta haihu. Karɓar yarinyar ta karɓa don Allah ki gyara ta, ki yanke cibin kuma. Ina da sabuwar reza na ɗauko na kamata." Ta tashi ta murza ido. "Karɓa mana," na ce da ita. Saukowa ta yi daga kan gado ta karɓi yarinyar a hannuna. "Alhaji, ka yi sauri ka kawo rezan domin wannan ta in ta ƙara mintuna kaɗan to za ta iya mutuwa." Ba wani abu da sauri kuwa na je, ba a bar ma yaro cibiya ya jima.
Da alama ta ɗan jima da haihuwa. Ban ce da ita komai ba illa neman rezar da nake, jikina na rawa. Na duba duk inda take ban ganta ba. Na tuno da Zulaihat tana ajiyewa, don akwai ranar da na ga ta sayo reza dozin guda ta ajiye. Ke kuwa me zaki da wannan reza? Na tambaye ta. Duk inda na duba ɗakin reza ce. Murmushi kawai ta ce ba komai, sai dai ta buɗe min gefen durowan gado ta saka. Da gudu na nufi ɗakinta inda na barta na ɗauko. Ko yanzu kuwa tana wurin bata motsa ba. Da wuri ko na dawo tunanin ganin reza na ɗauko na kawo Fatima, na koma gun Zulaihat. Na yi iya ƙoƙari na na ga ta farka, abin ya ci tura. Sai na tallafo ta na nufi mota da ita, na saka ta. Na koma gun Fatima, na same ta ta yanke cibi tare da naɗa yarinya a zanin gado tana kallo. Ki kula da jaririyar, barin kai Zulaihat asibiti. Cikin kulawa ta ce ba ta da lafiya? Na ce eh, kawai na juya. Muna shiga asibiti suka karɓe ta da gaggawa, ba su fi minti 5 da shiga ba. Wani likita ya fito yayin da ya sa na tabbatar ba lafiya ba. Alhaji, Allah ya ba da haƙuri da juriya, amma kafin ka zo da ita ma ta jima da rasuwa saboda matsanin jikkata da ta yi. Shiru na yi, kaina na juyawa domin na yi matuƙar jin mutuwar ba kaɗan ba. Kiɗimewar da na yi ne tun ɗazu na kasa fahimtar Zulaihat ta mutu. Lokacin da na shiga ɗaki na san ba ta da rai. Na ɗauki gawar na koma da ita gida. Lokacin da na isa, Fatima ta yi wa jaririya wanka, ta gyara ta, ta sa mata kayan sanyi. Yarinya sai baccinta take cikin kuka, wai cikin kulawa ta tashi. Alhaji, lafiya dai? Ina Zulaihat? Tambayoyin da ta jero min kenan. Jikina a sanye na faɗa mata Zulaihat ta rasu. Lokacin mutu ita kanta Fatima mutuwar ta shige ta, ta nuna damuwa da rashin jin daɗi tare da ita. Muka ɗauko gawar muka ajiye ɗaki har wayewar gari. Da safe na kira ‘yan uwanta na shaida musu, sun ji mutuwarta sosai, barin ma mahaifiyarta wadda Zulaihat ta fi soyuwa a zuciyarta. Hajiyata ta ji mutuwar yarinyar domin tana son ta sosai. Ba yadda za mu yi saboda wadda ya fi mu santa ya karɓi abinsa. A lokacin kuma iyayen Zulaihat suka buƙaci na ba su Zaituna bayan na raɗa mata suna. Ita ma Hajiya ta ce tana so a bata. Fatima ta ce a bata ita ma. To yadda Fatima take kula da Zaituna tun bayan rasuwar Zulaihat, kowa ya yaba da kulawar, shi yasa duka suka yi haƙuri aka bar mata Zaituna a wurinta. Tana bata madara. Gaskiya iya sani na ban taɓa ganin Fatima ta cutar da Zaituna ba. Bayan Zaituna ta yi shekara 4, cikin ikon Allah Fatima ta fara laulai. Kamar wasa ashe ciki ne da ita. Allah da ikonsa sai ga Fatima ta haifi ‘yarta mace wadda ta ɗauki son duniya ta ɗora mata, don bayan haihuwanta ta daina kulawa da Zaituna kamar baya. Hankalinta gaba ɗaya yana kan Minal, har mantawa take da Zaitun. Lura da hakan da na yi ne yasa na mata magana, take ce mini a yanzu saboda Allah ta ya za a yi ta ajiye jaririyar ‘yarta ta kama wadda ta riga ta girma, kuma ai wadda na yi a baya Allah ya ba da lada, amma kam ni dai yanzu kam ba ni da lokacin kowa sai ‘yata Minal. A lokacin kuma na zauna zan ci gaba da kula da ita. Ban ji daɗin kalamanta ba, na share ta, na samu hajiyata na ce zan kawo mata Zaituna saboda yanzu aiki ya yi wa Fatima yawa. Ta yadda da maganan da na yi, na ɗauko Zaituna na kawo wa mahaifiyata. Duk da na ƙara samun haihuwa, amma son Zaitun na daban ne a zuciyata wadda baya ɓoyuwa a ko'ina, kowa ya san yadda nake son Zaitun. Abin sai ya zama kamar hassada ake mata. Fatima ma ta tsane ta, domin ko kullum sai ta nuna jin haushinta akan ƙaunar da nake ma Zaitun. Nakan ce mata kin ga ko tun da bata da uwa dole zan bata kulawa wadda za ɗebe mata kewa na rashin mahaifiyarta, amma ba ta ganewa, sai dai ta ce ba wani, kawai na fi son Zaitun akan Minal. Bayan Zaitun ta shekara 10 ne na karɓo ta daga hannun Hajiya ta. Soyayya mai ƙarfi tare da shakuwa ta shiga tsakanin Zaitun da Minal. Sun tashi da matuƙar son junansu. Duk yanda Zaitun take son wani abu, idan har ta fahimci Minal ta nuna tana son abin, to shikenan ta bar mata shi har abada. Ina jin daɗin yadda take matuƙar son ƙanwanta, take kula da su, suka haɗa kansu. Umar kuma ɗa yake a wurin wani babban amini na, ya dawo wurina ne da zama tun yana da shekara 23 saboda yana karatu a garinmu. Tare muka yi kasuwanci da mahaifin shi, inda shi ma mahaifin shi ya koya masa kasuwanci. Na daɗe da ƙudurin nan zan haɗa shi aure da Zaituna saboda na yarda da hankalinsa. Ni kaina mahaifin Minal na san ban san Minal tana son Umar ba, kuma na san da a ce ba a yi auren ba, idan Zaitun ta gane Minal tana son Umar, wallahi Zaitun za ta iya bar mata shi.
Saboda Zaitun duk abin da ƙanwarta take so tana bar mata shi komin yaya. Sannan a gaskiya ban yarda da wai Zaitun za ta iya kisan kai ba. Tabbas na san Zaitun tana da matuƙar kishi sosai, amma ban yarda da cewar za ta kashe Minal ba. Sannan ina roƙon wannan kotu da ta bar wannan shari'a domin Zaitun da Minal duk ‘'ya'yana ne. Ni na yafe da wa duk wanda ya kashe ta. Kafin ya ƙarisa, daga gefe inda ‘'yan uwan Minal suke zaune suka ɗauki hayaniya, "Wallahi ba mu yarda ba, mu ba za mu yafe ba, ba za mu yarda ba." Alƙali ne ya buga tebur sannan aka saurara. Barista Hafiz ya ce, "Ya mai girma mai shari'a, idan muka yi duba da yadda labarin su Abban Zaitun ya ba da, ya sanar mana ne da magana ta ƙarshe inda ya faɗi cewa Zaitun tana matuƙar son Minal, inda ya ƙara mana da cewar duk abin da take so idan har ta san Minal tana so za ta bar mata. Idan muka yi duba da wannan, kenan tun ba yanzu ba Zaitun take sadaukarwa Minal abubuwanta. To ta yaya wadda take son ‘'yar uwanta haka kuma, ya mai shari'a, za ta iya kashe ta? Ya mai shari'a, wannan abin ba zai taɓa yiwuwa ba. A gaskiya akwai abin dubawa. Akwai dai yadda aka yi, amma Zaitun ba ita ta kashe Minal ba, ya mai shari'a." Ya gama bayaninsa sosai ya koma ya zauna. Alƙali ya ce, "Barista Mustapha, kana da magana ko tambayar da za ka yi wa Alhaji Muntazir kafin ya koma ya zama mazauninsa?" "Babu, ya mai girma mai shari'a." Alƙali ya ce, "To za a ɗaga sauraron wannan ƙara daga wannan ranar zuwa ranar 3 ga wata saboda rashin ƙwaƙƙwaran hujjoji. Kafin wannan lokaci kowa ya tabbatar da ya gabatar da shaidunsa a kotu, in ba haka ba kotu za ta yanke wa Zaituna hukunci domin ya tabbata da cewa ita ce mai kisan kai saboda ikirarin da ta yi na cewar sai ta kashe ta kafin a kai lokacin. Don haka a samo ƙwararan hujjoji." Ya buga tebur tare da miƙewa cakwakiya. Barista Hafiz ya fara tsinkewa da lamarin saboda rashin hujja. Shari'a ta rikice masa, amma akwai abin da yake son bayyanarwa. To an kasa zuwa wurin bare kuma har ya bayyanar da shaidan da yake son bayyanarwa. Amma zai ci gaba da bincike kafin kwana ukun ɗin ya cika. Ni ma nake cewa mu je zuwa. 'Yan sanda suka tusa ƙeyar Zaituna za su koma da ita. 'Yan sanda suka tusa ƙeyar Zaituna za su koma da ita. 'Yan uwa da dangi suna ji suna gani aka sa ta a mota, ala dole aka wuce da ita. Abba ne ya tsaya shi da Barista Hafiz suna tattaunawa. "Barista, kana gani akwai alamar nasara a wannan shari'a? Gaskiya na fara sarewa. Duk da na san Zaitun ba za ta iya kashe Minal ba, ba mu isa mu wanke ta ba, saboda da alama wannan kisan ya bambanta. Mai wannan kisan ya saba kisa, shi yasa bai bar duk wata kusfa ko wata shaida da za a gane cewa shi ne ba. Sai aka yi shi yayi ba. Amma fa zantukan Zaituna ba yadda za a yi mu wanke ta, sai aka ɗora mata laifi bisa la'akari da bayanin da ta yi. Kwata-kwata Zaituna ba ta da hannu a cikin wannan lamari." Barista cikin wani irin yanayi da nazari sun ne ce, "Alhaji, I'm sorry to say, kana gani babu sa hannun yan uwan Umma? Wato ina nufi mahaifiyar yarinyar nan a wajen kisan nan? A gaskiya a yadda na ga suna zaƙewa akwai alamar tambaya akan abin, domin da mamaki. Duk da dole ne saboda ‘yan uwanta ne, dole za su bi bayanta, amma gaskiya akwai wata maƙarƙashiya a ƙasa. Alhaji, ina so na yi bincike idan har za ka bani dama a ɓangaren mahaifiyar yarinyar ɗin." Abba ya nisa yana kallon barista, "Ban san me ya hujjar ka na cewa kana zargin dangin Fatima ba. Ni ma na yi mamakin yadda suka zaƙe a kai wannan shari'ar, waɗanda ba su cika shiri da Fatiman ba ma saboda babu ruwanta da danginta, kuma su ma ba shiri suke da ita ba. Amma yanzu wai suna wani zaƙewa kuma har da ɗauka mata lauya. Na baka dama barista, ka yi bincike domin gano gaskiya. Ina fatan alkhairi." Nan suka yi sallama suka rabu. A gefe guda kuwa Umar ne ya shigo gida ya samu maman shi a falo tana kallo. Ya yi sallama, bayan ta amsa ta tashi da kanta ta bashi ruwa, sai da ya huta ta ce masa, "Ya shari'ar ne? Ina ji dai akwai alamun nasara. Ina nan a nan hankali na ya kasa kwanciya akan wannan shari'a, ina matuƙar tausayin Zaitun. Na san ba za ta iya aikata kisan kai ba." Sai da ya ɗan jima kafin ya amsa mata. "Shari'a dai ga ta nan ana yi, amma wallahi Umma na fara tsorata. Na san ba Zaitun ba ce ta kashe ta, to amma waye? Sanin wanda ya kisan shine zai saka mu a cikin matsala kuma shi zai sa mu kasa samun nasara. Amma yanzu kin ji dai alƙali ya ce nan da kwana 3 idan babu ƙwararan shaidu to zai yanke wa Zaitun hukuncin kisa. Kuma fa Da cikina a jikinta, gaskiya da sake Umma, ba zan yarda a yanke ma matata hukuncin kisa ba alhali akwai ciki a jikinta, kuma ko babu ciki ni ba zan yarda a ɗaura mata alhakin da ba nata ba. To ya za ka yi, Umaru? Gaskiya wannan ba adalci ba ne, mu ci gaba da addu'a tare da sadaka, na san Allah ba zai ki bayyana mana gaskiya ba. Yanzu dai bari na zuba maka abinci ka ci, na san rabonka da abinci tun wanda ka ci jiya ko? Tashi ta da kanta ta kawo masa abinci tare da kawo masa ruwa mai sanyi. Barista na cikin gidan Umar suna tattaunawa. Jiya kotu ta wani abu, ka ba da labarin ku akan abin da ya faru kai da Minal. Ba na so ka ɓoye min komai, sanar da ni kawai. Akwai wata ƙullalliya tsakanin ku ne wadda ba ku san ya fito ba, shi yasa aka yi amfani da wannan dama aka kashe Minal ko kuma? Cikin zaro ido Umar ya ce, barista, ban gane ba, kana nufin ko ni na kashe Minal ko kuwa? Ba wai ina nufin kai ka kashe ta ba, ina zargin dai wani abu ne. To a gaskiya duk abin da kake zargi ba haka ba ne, ko ma me kake zargi? Na ji Umar, abin da nake so ka nuna mini kawai ɗakin da Minal take zaune a gidanka. Da hannu ya nuna masa ɗakin, shi kuma yana zaune ya yi tagumi tare da tunani. Barista ya shiga ɗakin Minal ya fara dube-dube da bincike, bai ga komai ba da zai nuna masa wani hujja. Sai da ya kai bakin ƙofa zai fito ya ga wata 'yar ƙaramar jaka a gefe a tsagale. Ya ji yana da sha'awar ya duba jakar ya ga me a ciki. Komawa ya ɗauki jakar, wasu takardu da ya gani a ciki da wata ƙaramar waya, har ma da littafin sirri ya tattaro ya sa aljihun shi ba tare da ma Umar ya gani ya bai fita daga ɗakin. A inda ya bar Umar a nan ya same shi. Sallama ya masa ya ce to zan tafi, zai dawo an jima domin ganawa da Laila, domin ya tambaya an ce ba ta nan. Ya san zuwa an jima za ta dawo. Umar ya masa godiya ya raka shi har bakin mota ya koma gida. Alhaji, dan Allah ka saurare ni mana, me yasa kake min haka ne? Abin nan fa ni ce fa aka cutar, amma wai saboda Allah zaka ce ba zan yi magana ba? Ta ya zaka ce ka yafe? Shine zaka tashi ka bani waje? Wallahi ko me zai faru ba zan yafe haƙƙina ba akan kisan da aka yi ma 'yata. Aha, ko ma me zaka yi ka je ka yi, ai dama ba son ta kake ba, ni kaɗai nake son ta kuma sai an bi mata haƙƙinta. Aikin banza kawai, ka je ka yi ta fushinka mana, in za ka yi ta fushinka ma yan danni ne har ka yi ka gaji, don wallahi ba zan taɓa gushewa ba, ina nan akan bakana. Zaitun kamar yadda ta kashe Minal sai an kashe ta. Abba dai bai saurare ta bai shigewarsa ɗaki ya bar ta tana kumfar baki. Zaitun, ban san wani irin so nake miki ba, wallahi na san ina tsananin son ki domin na fi son ki akan kaina ma. Murmushi ta yi tare da ƙara shigewa jikinsa tana tsananin jin daɗi. Na sani yayana, na san kana sona amma na fi son ka. Kar ma ki fara, ko kusa wallahi ba zan yadda ba, na fi son ki. Rigima ya kaure tsakanin su, kowa ya ce ya fi son ɗan uwansa. Daga nan kuwa kokowar ta kaure da wasa. Aiko cikin kokowar ya fara zame mata doguwar rigar da ke jikinta, tana fahimtar haka ta fara, gaskiya ni dai wallahi ni yaya ni ya isa. Wallahi ban warke ba, har yanzu akwai ciwo a wurin nan, kai haƙuri don Allah. Cikin wata irin murya wadda kasa fassarawa, kana ji ka san ya fita daga hayyacin shi ya ce, yi a hankali, ki yi haƙuri, a hankali zan yi, ba za ki ji ciwo da zafi kamar na ranan ba. Kuka take a hankali, amma yadda yake tafiyar da ita ne yasa kawai kukan nan nata tuni ya kama gaban kansa. Ai tuni ta sallama ta miƙa wuya. Nan ya samu yadda yake so, suka ci gaba da murza amarcin su san rai. Sai da suka samu nutsuwa sannan ta fara kuka. Gani ba ka gani ba ya fara min zafi, wallahi da zafi. Haka ya shiga rarrashinta. Firgita ya farka daga wannan mummunan mafarki, ko kuma in ce mafarkinsa. Ya kai idanunsa gefe guda sai ya ga ya jiƙe sharkaf da gumi kamar wadda ya fi tsarin kwance. Yanzu ba dama ya kwanta, zai ta mafarkin matarsa, gashi muguwan sha'awarta da yake damunsa. Jiya ke kamar ya je gidan kaso ya ce a bashi aronta, idan ya gama ya dawo musu da ita. Amma ya san ba za su bashi ita ba. Baƙin ciki ne fal a ransa. Barista kuwa yana fita daga nan bai zame ko ina ba sai gida. Wasiƙun nan yake dubawa ɗaya bayan ɗaya, kusan duk amsa ake bata. Alamar idan ta rubuta ta aika za a aiko mata da amsa. Sannan littafinta na sirri ne shi ma ya karanta, duk abin da yake ciki ne yasa ya ƙara samun ƙwaƙƙwaran shaida. Wannan ƙaramar waya da ya kunna ta kuma Nokia ne, sai ya samu text waɗanda ake turawa, sannan a turo mata da wadda ta tura. Ya samu hujja inda ya gane lambar. Gobe kuwa yana jira gobe ta yi aje kotu. Ya san da yardan Allah zai samu yanda yake so. Shikenan.
Ni dai a gaskiya ba abin da zan ce muku masoya sai godiya, domin kun nuna min zallar ƙaunar ku a gare ni. Na gode, Allah dai ya kyauta. Waɗanda suke faɗin suna kira ba su samu na ko ba su samun amsoshi na saƙonsu. Na faɗa muku ku yi haƙuri, ku yi haƙuri. Ban san yadda zan yi ba ne, abubuwa ne sun yi mini yawa. Ban san yadda zan yi ba, amma dai ina son ku kamar yadda kuke so na. Na gode sosai. Idan na samu nutsuwa za ku je ni. Wannan kenan. To alhamdulillah. Duka duka a nan na kawo ƙarshen babi na ɗaya a cikin littafi na biyu. Sai mu je zuwa a cikin littafi na biyun kuma babi na biyu, babi na ƙarshe a cikin littafi na ƙarshe domin jin ƙarshen labarin Zaituna. Babi na biyu kuma na ƙarshe, ɗan abin da ya rage ɗin yanzu za mu ƙarisa shi. To a yau ne aka shiga shari'a ta ƙarshe. Bayan an gama gudanar da wata abubuwan da ya kamata kafin a yi nasu, sai da aka yi shari'a ta wasu mutane masu biyan bashi, sai da aka gama sannan aka shiga nasu Zaituna. Kamar koyaushe dai aka karanto ƙara da bin da wadda ake ƙara da inda aka tsaya. Alƙali ya fara kamar yadda kuka sani cewa yau ne zama na ƙarshe da yadda za a yi da yanke wannan hukunci. Idan babu muhimman shaidu to ya tabbata Zaituna ita ce mai kisa, domin tun farko ta yi ikirarin sai ta kashe ta. Barista Mustapha ya miƙe ya nufi inda Zaituna take. Zaituna, kamar yadda kika sani yadda ake gudanarwa a wannan shari'a, muna so ki taimaka. Kar ki wahalar da kotu kuma ki wahalar da kanki, ki faɗa mana gaskiya akan wannan lamari. Mun ji kin ce ba ke kika kashe Minal ba, to kenan wasu kika biya suka kashe ta? Girgiza kai Zaituna ta yi, domin ita yanzu zuciyarta ma ta bushe, tana kuka ne kawai, amma a halin yanzu a shirye take ta amsa cewa ita ta kashe Minal. Idan yin hakan zai sa a yi gaggawar yanke mata hukunci, domin kwata-kwata zama a duniyan ya fita a ranta, saboda wannan zama da ake shine na ƙarshe. Ta duba cikin mutane bata ga abbanta ba, sannan babu Umar, kuma babu lauyan da yake kare ta. Hakan na nuna cewa sun gaji da kare ta kenan, su ma sun yarda da cewar ita ta yi kisan. To me zai sa ta ci gaba da kare kanta bayan waɗanda ta fi ƙauna ta rayu da su a duniya su ma sun guje ta, sun ƙi zama a kotu? Cikin muryarta wadda daga ji ka san kawai dakewa da juriya ta yi, ban biya kowa domin ya kashe ta ba, ni ban kashe ta da kaina ba. Gaba ɗaya kotu hankalinsu yana kanta. Ta ce babu wadda na sa, ni na kashe ta da kaina. Gaba ɗaya kotu hankalinsu ya tashi, aka juyo kan Zaituna. Alkali kallonta yake. Barista Mustapha wadda yake wani murmushi na nasara ya matso kusa da inda take ya tsaya. Zaitun kenan, wato ke da kanki kika kashe ƙanwarki akan makircin da mijinki ya yi mata na cewa tana son shi. Kotu na son ta ji ƙarin bayani ta yadda aka yi kika yi wannan kisa. Ko ma dai menene, ko ma me yake faruwa, ni dai na ce muku ne na kashe ta, kuma da hannuna. A gidanmu na same ta ita kaɗai, babu kowa, ni kuma na shiga na daɓa mata wuƙa a ciki na kashe ta. Don haka kawai ina mai roƙon alƙali da ya gaggauta yanke min hukunci. Na amsa laifina. Ai ina ga shari'a ta ƙare, babu wani bayanin da za a ji kuma. Barista Mustapha ya ce ki kwantar da hankalinki Zaitun, tunda har kin taimaka kin faɗi gaskiya a yanke miki hukunci. Yanzu dai yanke hukunci na gun alƙali, amma ina so na miki wasu tambayoyi. Sai a nan ne na ji an ce kuna da mai gadi, shi ya taya ki kika shiga har kika kashe ta, kuma bai hana ki ba. To ta ya za a yi ki tunani, ta ya za a yi ki tunanin zan shiga gidan, ta ya kake tunani zan shiga gidan ubana wadda ya haife ni kuma a ce sai na nemi izinin mai gadi bayan a ƙarƙashin ubana ki? Mai gadi yana aiki ne akan waɗanda bai sani ba, su ni kuma ya sani, to ta ya zai tsayar da ni wurin tambaya na waye ne? Har idan bai yarda da su ba ne su ma zai hana su shiga, bare ni da nake yar gida. Wani ɗan murmushi ya ce haka ne, amma dama gidan naku babu ‘yan aiki ne? Wannan fa ba abin da ya shafe ka ba ne ko? Matsayinka na barista, laifi dai na amsa laifi na, na ce ni na kashe ta, kawai abin da ya fi min hukunci na. Daga kafaɗa ya alamar ba ruwan shi duka dai gare ki, sannan ya juya ce ya mai girma mai shari'a, ina gani zan iya cewa ta zo ƙarshe daga nan, saboda wadda ake zargi ko kuma in ce wadda ake tuhuma ta amsa laifinta. Don haka babu abin da take jira illa a zartar mata da hukunci cikin adalci kamar yadda aka saba. Na gode ya mai shari'a. Alƙali ya gyaran murya tare da gyara zaman gilas ɗin fuskansa, sannan ya ce, yarinya, mun ji bayaninki. Ko lauyan kare wacce ake ƙara yana da abin cewa kafin zartar da hukunci? Ya yi magana da kusan minti 2 babu amsa, sai ya ce magatakarda ya tashi. Magatakarda ya tashi ya ce, ya mai girma mai shari'a, lauyan wadda yake kare ta bayana. A taƙaice bai samu halartar wannan shari'a yau ba. Mamaki ya kama mutane tare da alƙali ya ce, to kasancewar yarinya ta faɗi gaskiyar lamari kuma babu wadda ya tashi domin ya ce ba haka ba ne, asali ma lauya bai zo ba, duba da yanayin bayananta da wadda ake ƙara, kotu ta yanke mata hukuncin kisa ta hanyar rataya da sharaɗin bayan ta haifi da abin da ke cikinta ne za a yanke mata hukunci, wadda bincike ya nuna tana ɗauke da ciki na tsawon wata 4 yanzu. Magatakarda ya miƙe ya ƙara maimaita abin da alƙali ya ce, kotu ta yanke ma Zaituna Muntazir hukuncin kisa ta hanyar rataya bayan ta haifi abin da ke cikinta. A ɓangaren dangin Umma, Umman Minal kuwa farin ciki ne da baibaye su yayin da dangin Umma Zaitun suka soma kuka da waɗanda suke bin bayanta. Hawaye ne ke wanke mata fuska yana bin ko'ina cike da tausayi, babu bakin magana yanzu. Alƙali ya ɗaga zai buga tebur, da gudu barista Hafiz ya faɗo kotu yana haki. Ga mugayen raunuka na sara a jikinsa da aka ji masa, alamar an biyo shi. Cikin ƙarfin hali da sarƙewar murya ce, ya mai girma mai shari'a, a yi haƙuri, na zo da shaidun da zai tabbatar mana da cewar ba Zaituna ce ta kashe Minal ba. Sannan ina so kotu ta wanke ta daga zargin da ake mata. Kafin nan ina so na gabatar da Dr. Anas Ibrahim, wadda ya tsaya cap wajen binciken gawar Minal cikin sirri kafin a kai ga binne ta. Alƙali cike da mamaki yake kallon shi, ba shi kaɗai ba, duk wanda ke kotun yana mamaki. Ganin barista Hafiz a cikin wannan munanan raunuka, daga gani ka san ba lafiya ba. Kotu na buƙatar ganin Dr. Anas Ibrahim idan yana kusa. Daga waje aka hango doctor na tahowa, ya zo inda ya tsaya tare da faɗin sunansa. Ina fara binciken gawan Minal cikin sirri daga lokacin da aka kashe ta. Abubuwan da na gani game da bincike na, na farko, alamu ya nuna kafin mutuwar Minal sai da ta samu mummunan buguwa, ma'ana ta sha kayan maye wadda suka bugar da ita, sannan kuma sai da aka yi kokuwa da ita sannan aka yi nasarar kashe ta, domin kuwa duk jikinta akwai alamun raunuka. Binciken da na yi na ƙarshe ya nuna mini cewa tana ɗauke da ciki na tsawon wata 4. Gaba ɗaya kotu ta ɗauki wani irin yanayi tare da miƙewa tsaye. Umma kuma cikin ɓacin rai, ƙarya kake munafuki, ƙarya kake, ‘'yata ba ta da ciki kuma ‘'yata ba ta shan komai, domin ita ba ‘'yar iska ba ce, ƙarya ne wannan abu, sai dai in sharri da munafurci haɗe da shaci faɗi za a yi mata, amma ƙarya ne, mugu tsinanne azzalumi. ‘Yan uwanta ma suka yi shiru ba su yarda ba, kotu kuma ta cika da hayaniya. Tsawon da alƙali ya daka ne aka nutsu. Kar ku mai da kotu kaman kasuwa, kar ku mai da kotu kaman gidan kitso. Ya kalli ofisa ya ce, duk wacce ta sake magana a kai ta cikin sel na tsawon wata 8. Amin, ku yi haƙuri. Duk wadda ta sake magana a kai ta cikin sel na awa 8. Aiko suna jin haka kowa ya kama baki, sai da ‘yan gurnani da gunagunin da ake yi wadda baya fitowa fili. Magatakarda ya amso takarda na sakamakon da aka yi na binciken gawan Minal daga hannun dokto aka ba wa alƙali. Alƙali ya duba sosai ya gamsu da bincike, sannan ya kalli barista Hafiz ya ce, duk da wacce ake ƙara ta ba da shaidar cewa ita ce ta yi kisa, amma kotu ta ba da damar a bayyanar da shaidan da ake zo da shi domin kare wacce ake ƙara. Idan har ta gamsu sai mu yi amfani da ita. Barista cikin ƙarfin hali yana nishi a hankali alamar ya sha wuya ce, ya mai girma mai shari'a, na samo waɗannan shaidu da waɗannan wasiƙu ne a ɗakin Minal. Ga wannan littafi kuma nata ne na sirrinta wadda take rubuta duk abubuwan da suka zama sirri a gare ta. Sannan wannan waya kuma na samo ta a cikin wurin ma'ajiyar sirrinta. Akwai lambobi biyu a ciki da nake buƙata a yi bincike a kansu. Da na yi bincike kuma ɗayan na Umar ne, ɗayan kuma na binciko sosai. Wani yaro ne wadda ake kiran shi da AK, wadda bincike ya nuna saurayinta ne shi ma. Kamar yadda na duba saƙonnin yadda suke ciki na wayar, ya shaida mini wannan AK shi ne yake kawo mata kayan maye take sha. Sannan sun samu saɓani kafin a kashe ta.
Kwanaki 2 da suka wuce, domin kusan duk cece-kuce da ake yi sun yi saƙonni, sun yi cece-kuce ta hanyar text, ga su nan a cikin waya. Ya miƙa wa magatakarda waya, ya miƙa wa alƙali. Alƙali na dubawa sai ga Daɗi ya shigo cikin kotu tare da faɗin, "Ba Zaituna ba ce ta kashe Minal, ba Zaituna ba ce ta kashe Minal. Ya mai girma mai shari'a, kar a yanke mata hukuncin da ba ita ta yi ba. Ya mai shari'a, wallahi ba ita ce ta kashe ta ba. Komai ya faru, komai da ya faru yana cikin wannan CCTV kyamara ɗin." Zaituna tun da aka ce Minal tana da ciki hankalinta gaba ɗaya ya tashi, gabanta sai faɗuwa yake yi ba kaɗan ba. Umar kuma ya firgita ne ya farka daga wani nan nauyin bacci da ya ɗauke shi bayan ya shirya da nufin ya je kotu. Shi ne ya ɗan sha wani kunun aya da Laila ta kawo masa. Daga nan bai sake sanin inda kanshi yake ba sai yanzu da ya farka daga bacci. A gurguje ya faɗa ban ɗaki ya kwara ruwa. Wani ƙarfin jiki da ya zo mishi yanzu bai sake shi ba saboda gigi da yake ji. Agogon hannun shi ya duba tare da zara ido, lokaci ya tafi, kila ma an gama. Da sauri ya faɗa mota, ya fige mota a miliyan. Kotu a rikice da hayaniya, ga jikin barista da ta fara laushi domin yana jin jiki sosai. Umma da danginta suka miƙe ana hayaniyar jin abin da Abba ya ce, ga wata ƙullalliya. Hayaniya ne ta cika kotu sai da aka haɗa da tsawa aka saurara. Alƙali ya umarci kowa ya zauna tare da sa magatakarda ya amso CCTV kyamara da ke hannun Abba. "Kafin mu kai ga sa wannan kyamara, muna so mu ji ya aka yi Minal da take budurwa ta kasance tana da ciki na tsawon wata 4. Haka zalika muna so mu san wa yake da alhakin yi wa Minal wannan cikin." A lokacin Umar ya shigo yana jin ana zancen Minal tana da ciki. Kamar zai koma sai ya ƙariso shigowa ya nemi wuri ya zauna. Barista Mustapha ya tashi ya ce, "Dr. Anas, ka zo mana da wani magana ta sarƙaƙiya. Ka ce mana tana da ciki na wata 4, shin za mu aminta da shaidar ka ne? Ba wai don ka faɗa mana kawai shi zai sa mu yarda ba. Ka sani wannan kotu ce, ba gidan ba da labarai ba. Muna buƙatar gaskiya da ƙarin bayani." Dokta ya fara tare da yarda da zancen shi, "Tabbas yarinyar nan tana da ciki har na tsawon wata 4 kamar yadda na faɗa a baya, domin na tsaya tsakani da Allah ne na yi guje-guje da binciken nan na sani. Sannan me zai sa na mata ƙage ko sharri bayan kuma ni ko saninta ban taɓa yi ba? Barista ya sani. Iya bincike da na yi, barista ne sa na yi bincike a kan gawan cikin sirri tun kafin a kai ga binne ta. Amma hakan ba zai sa na ɗauki wani irin ƙarya ko na shirya mata sharri haka kawai ba. Shekaruna sama da 20 ina aikin likitanci, zai a tambaya idan akwai wadda ya taɓa samuna da rashin gaskiya ko kuma munafurci ko ƙage. To ta yaya ne za a yi na yi wannan? Har ma a ce na yi wa Minal ƙarya." Shiru ne ya biyo baya. Alƙali da ya ga haka ya ce, shi kenan, yana kallon sa yana sauraron shari'a. "Cikin ku akwai wadda ya san wannan? Na san dukan ku haka ne." Nan suka fara hayaniya akan sun san shi. Aka samu mutane uku aka ba su rantsuwa tare da wani abin da suka gama suka ce sun san shi, suka ba da shaidar gaskiya akan dokto da kuma riƙon amanan shi da kuma yadda yake amfani da gaskiya da amana. Barista Mustapha ya ce, "My lord, ina son ganin Umar idan yana wannan wuri." Aka kira Umar ya zo ya tsaya jikin shi a sake, "Kamar yadda dai ka ji an ce Minal tana da ciki na wata 4. Hakan ya nuna cewa kenan kai ne wadda kai wa Minal ciki, da ka gaza cire cikin za ta tona asirinka, gudun kar ta tona asiri sunanka ya ɓaci a gari. A kama ya muɗiɗi da kai cewa ka yi wa ƙanwar matanka ciki shi yasa ka kashe ta ko?" Zare ido ya shiga yi, Ni wallahi ban san na yi wa Minal ciki ba, kuma ni ban taɓa kusantar Minal ba, in dai ba matata ba. Tun farko na shaida muku cewa ga sharaɗin da ta zo min da shi, na sani muna wasanni da ita tabbas, amma ban taɓa aikata zina da ita ba. Kuma ni ban san tana da ciki ba, ban sani ba. Ya faɗi haka cike da tsoro. Barista Mustapha ya koma kan Zaituna. "Muna so ki sanar da mu ta ya aka yi ƙanwarki da kuka shaƙu da ita sosai a cewarki ta kasance tana da ciki na tsawon wata 4 kuma baki sani ba, bare kuma ki yi wa abin tufkar hanci." Zaituna ta yi na rai na rai da ido ta ce, "Ni ban sani ba." Barista Hafiz ya ƙarfin hali ce, "Ya mai girma mai shari'a, ta ya barista zai yi wa wadda ake ƙara wannan tambaya? Ta yaya za a yi ta san Minal tana da ciki na tsawon wata 4 alhali Zaitun ba babbar mace bane bare a ce farar ɗaya ta gane Minal na da ciki? Ko mahaifiyarta da ta nuna ba ta san Minal tana da ciki ba, to ta ya za a yi Zaitun ta san haka? Ƙorafi ya karɓu, barista ka kiyaye."
Za a gyara, ya mai girma mai shari'a. Ya koma ya zauna. Alƙali ce, "Barista Hafiz, kana da tambayar da za ka yi Umar ko Zaitun?" Ya miƙe ce, "Ya mai shari'a, ina da shi. A halin yanzu samun matsalar ku kai da Minal za ta kai wata nawa?" Bai fi wata 1 ba, idan ma ya kai kenan. Wato cikinta bai da nasaba da kisan nata, domin bai fi wata 1 ba kuka samu matsala, kuna cikin wani irin yanayi. Wato cikin jikinta kuma ya kai wata 4 yanzu. Daga kai yayi alamar ya koma ya zauna tare da faɗin, "Ya mai girma mai shari'a, na gode." Alƙali ya ba da umarni a karanta saƙonnin da aka turo kamar haka a waya wadda aka samu. Magatakarda ya miƙe fara karantawa kamar haka cikin farin ciki wadda aka tura. Duk kusan su na soyayya ne tare da amsoshinsu. Sababbin saƙonni ne da suke nan na ban mamaki yadda aka fara. Eke, na fa ce maka akwai matsala. Ya ba da amsa kamar haka. Matsala kuma? Na faɗa miki duk wata matsala mai sauƙi ne tunda da kin ce akwai sauran kaya a wurinki. Ta ƙara tura masa da saƙo kamar haka. Ba fa wannan ba ne, yanzu ya kamata mu haɗu domin mu yi magana da kai. Ok, to zan kira ki idan na tsara komai. Sai text ɗin da suke yi da Umar, wadda ta nuna masa zallar so, shi kuma ya nuna mata masifar yana jin matuƙar tsoro. Su kuma wasiƙu ne kusan haka ba kaɗan ba, saƙonni ne na Umar kamar haka. Sai text da ake tambaya a ciki. Gaskiya Minal, kin ban mamaki, ban yi tunanin jin wannan kalaman daga bakinki ba. Ashe duk wayonki da kike da shi na banza ne? To a gaskiya ban goyi bayan hakan ba. Baki yi amfani da irin iliminki da dabaranki ba. Amma fa kar ki damu, za mu bullo ma lamarin ta wata hanya. Kuna dai tare da Umar yanzu ko? Amsa ta bayar kamar haka. Kamar ya? To bari ka ji na faɗa maka. Babu babban marainin wayo jahili kuma irinka. Kai da ka kasance banza, ta ya za ka ga min maganan banza? Ka fi kowa sanin halina. Ba na ɗaukar reni, kowane irin kare da doki ne zai rena min. Bare ganin kana kamin kayan harka, kana tunanin ba zan iya tafka maka rashin mutunci ba ne? To ka sani, ka san ni, ka san wace ce ni, ba sai an baka labari ba. Sannan kuma ina so ka sani, wallahi na yi niyyar na yi ma kaina mafita, amma wallahi ba zan yi yanzu ba. Duk yadda za a yi, ka yi, ka san dai ina daidai da kai, don haka ka nemo mafita yanzu. Sai kuma wadda ya turo mata a 2 days kamar haka bayan waɗannan. Kin bar ni ina jiran ki har yanzu baki zo ba. Ita kuma ta bada amsa kamar haka. Ina hanya, tare muke da anti. Idan ta ajiye ni a school zan fito na zo. Sai na ƙarshe wadda shine ya ta turowa amma ba a bada amsa ba, kusan dai duk magana ɗaya ce. Da Allah Minal, ki yi haƙuri da abin da ya faru. Ki ɗauki waya na mu yi magana. Don Allah Minal, ki ɗauka. Wallahi na janye zancen nan, na janye zancen da na yi miki, mu yi magana na gaskiya. Ire-iren waɗannan saƙonni na ban haƙuri su yake ta mata, amma ita bata amsa ko ɗaya ba. Sannan aka zo kan littafin sirri, ta fara rubutu a yadda take son ‘yar uwanta Zaituna, sannan kuma ta dawo lokacin da ta fara son Umar da duk abin da suke gudana, domin a yadda take rubutu lokaci ne da suke keɓe sai kawai take rubutawa, kwata-kwata babu alamar sun taɓa kusantar juna da ita da shi da ita da Umar. Haɗuwarsu da Eke daga lokacin da ya fara koya mata shaye-shayen kayan maye, ta rubuta da yadda suke keɓewa da Eke, ma'ana ya fara kusantar ta bayan keɓewa da wasanni har ya kai ga ya fara kusantar ta daga lokacin da suke abubuwa. Sannan na ƙarshe da ta rubuta cewa Eke ya zalunce ta, ya ci amanarta, amma sai ta ɗauki fansa a kansa. Gaba ɗaya kotu ya yi mamaki domin wasu har sun fara yanke hukunci. Bayan kammala sauraron abubuwa ne magatakarda da ke karanto abin da ya gani, sannan alkali ya nemi son ganin Eke a kotu. Kafin ya ƙariso, Abba ya miƙe ya ce, "Ya mai girma mai shari'a, ina da magana idan akwai dama. Akwai zancen da nake so na yi magana, sannan kuma ina so a ban dama na tambayi Zaituna." Alkali ya ce, "An baka dama." Abba ya fito inda ake tsayawa ce, "Zaituna, idan baki manta ba, wata 3 ko kuma 4 da suka wuce, yanayin Minal ya canza. Ni da nake namiji na fahimci hakan, bata da lafiya, har na kira ki ɗaki nake tambayar ki zancen a ɗaki na a kan batun gyaran takardu." Abba, barka da aiki yauwa. Sai da ya gyara zama tukunna da takardun ya ji, "Zaituna, akwai abin da nake so in tambaye ki game da yar uwanki, na san zaki fi kowa saninta da halayyarta.
Kwanan nan na rasa gane me yake damun yar uwanki, domin na ga ta canza, akwai damuwa a tare da ita, na ga ta yi wani irin haske. Ko shawara ne ke damunta ko ma dai menene, ina so matsayinki na yar uwanta ku je da ita ki bincike ta, sannan ku je asibiti kuma ta ga likita, sai ku san me yake damunta, daga nan ki sanar da ni, kin ji? To Abba, insha Allah zan yi yadda kace, na san ba komai, da zaran sun gama exam za a yi komai, in ya so za mu gama, ba komai Abba. Nan muka yi sallama ta tashi ta tafi. Bayan kwanaki da na tuntuɓi Zaituna akan sun je asibiti kuma me sakamakon, sai ta ce, Abba, kamar yadda kai tunani shawara ce ya mata mugun kamu, amma dai sun ba mu magani kuma sun ce dole sai ta huta, maganin kuma yana sa bacci. Nan dai kawai na ce mata to, amma dai da na sa ido sosai akan Minal na fahimci ba haka ba ne. Ni ma inda ce mata ta ƙara sa ido, na ga alamar akwai wani abu. Bayan ba a jima ba sai na ji labari Zaituna na da ciki kuma yana wahalar da ita, don haka Minal za ta koma wurinta da zama kafin ta samu sauƙi. To bayan yan rigingimu da matsaloli da suka faru sai na ce Minal ta dawo gida. Daga wannan lokacin sai na yi tunani ciki ne ke da ita, Minal take ɓoye min, amma yanzu ina so Zaitun ki dubi girman Allah da darajar ma'aiki ki faɗa min gaskiya me yake faruwa lokacin da kuka je asibiti. Allah sarki, muna nan cikin littafin Zaituna, littafi na biyu, littafi na ƙarshe, babi na biyu, babi na ƙarshe. Zaituna ta fashe da kuka mai ban tausayi, ta jima tana yi sannan ta ɗago ta fara da cewa, Abba, a lokacin da muka je asibiti na samu Minal a ɗaki bayan ta fito daga kwance ɗakin da aka shigance. Sweet sister, wai ya har yanzu jikin ne? Ɗaga min kai ta yi alamar eh. Na ci gaba da tambaya, to yanzu ki tashi mu je asibiti mana. Wannan sauyin da kika yi fa da yanayin ya fara damuna. Duk da dai kina da ƙarfin hali, tashi mu je kawai. Na sa hannu ina ƙoƙarin ɗago ta sai ta fashe mini da kuka, hankali na ya tashi sosai. Na jawo ta jikina ina rarrashin ta, Minal, me ya faru, me yake damun ki kike kuka? Ƙara sautin kukanta ta yi, ni kuma na ci gaba da rarrashin ta. Da na gan tambaya babu amsa, na fahimci dai tana cikin wani hali, sai na ce da ita, ya isa sister, yanzu dai kawai koma me ke haƙuri, ɗauki mayafinki mu je, domin na ce wa Abba za mu je, yana so daga can mu yi magana, na fahimci akwai magana a bakinki. Haka muka fito daga cikin ɗaki muka shiga mota muka je asibiti, amma bata daina kuka ba. Muna isa gun likita na faɗa masa cewa bata da lafiya, mata tambayoyi sannan ya ce ta kawo fitsarinta. Ya kira wata nurse ta je ta yi gwajin fitsari, yanzu ta kawo result. Muna zaune aka kawo result, ya kallon ya ƙara kallo na ya ce, madam, wannan wace ce a gare ki? Na ce sista na ne. Na bashi amsa. To shikenan, tunda yar uwanki ne ba matsala, tana ɗauke da ciki na tsawon sati 3. Kafin ya ƙarisa na miƙe tsaye tare da zaro ido na yi waje na ce, what? Na sake dawowa ta fashe da matsanancin kuka. Nan take na ji wani irin yanayi, tausayi ya ba. Na ce ki yi haƙuri, ki ɗauki abin da sauƙi. Nan dai likita ya kwantar min da hankali, ni ma na kwantar mata da hankali, na tattaro nutsuwa na ce, doctor, akwai abin da nake so a gare ka. Ina so da Allah na ga result ɗin nan na gwajin da kai. Ya bani sunan, ya bani result na gani, na ce mishi goge sunan Minal ya saka sunana matsayin ni nake da ciki. Ya so ya mini gardama akan ba zai yiwu ba, sai da na bashi kuɗi mai yawa sannan da yake arne ne yana da son kuɗi ya amince ya goge sunan gwajin tare da saka sunana a jikin takardar maimakon sunan Minal akan ni nake da ciki. Muka masa sallama muka fito, ina cikin fushi mai tsanani da ita, ita kuma kuka take. Sai da muka yi nisa sannan na tsaye da mota a wani wuri babu jama'a. Daka mata tsawa da ne nake mata magana, ba za ki min shiru ba ne ko kuma menene? Kin cika min ku kunne da kukan banza. To kukan me zaki kuma Minal, bayan ki riga kin kai mu inda ba haka ba, ki riga kin yi abin da ba daidai ba, kin bani mamaki. Na yi tunanin kina da wayo, wayayyu, kina cikin wayayyun mata, ashe ba haka ba ne. Menene ya kai ki haka? Me yasa kika aikata? Nan na rinka mata faɗa sosai tana kuka. Tausayi da ta bani ne yasa na jawo ta jikin na lallashinta. Bayan ta ɗan tsagaita ne na ce, ba na so na ji komai, laifi kan dai a riga an aikata laifi, shikenan ke shiru. Kin ga dai na canza sunan ki ko? To ya koma ne nake da cikin. Na yi haka ne saboda a bar zancen akan ni ce mai cikin, ba na so a ɗaga wannan magana har kowa ya san nan da hakan. Shawaran da nake so mu yi kawai shine bayan shekara 2 za mu ɓoye lamarin, ni kuma bayan shekara 2 zan bayyana. Oyo Allah, bayan kwana 2 zan ce ni nake da ciki. Ki bar ni da komai, zan kula da shi. Idan kika nutsu sai ki mini bayani.
Rungume ni tai tana godiya tare da kuka. Na rarrashe ta muka dawo gida. Da na je sai na faɗa wa Abba shawara yake damun Minal. Bayan kwana 2 da faruwar haka na fara laulayin ƙarya, na ce zan je asibiti, ina dawowa na ce ina da ciki. Bayan kuma kwana 2 na buƙaci Minal ta dawo gidana da zama, inda kuma aka yi sa'a Abba ya amince. Ba yawan zuwa Minal take ko ina ba, ba yawo bare a ce Umma ta gane wani abu, saboda tana tare da ni. Sai dai farin da ta yi ne, shi kuma sai aka danganta shi da jinyar shawara da take yi. A zahirin gaskiya ba ni da ciki komai, ba na ɗauke da komai, Minal ita take ɗauke da ciki. Bata sanar mini wadda ya mata ciki ba, ta kasa hakan ɗin. Duk lokacin da mata magana kuka take yi, koyaushe tana cikin kuka. Tausayi ta bani, ba ta so ta faɗa mini wannan sirri. Barista Hafiz ya ce, shi ne sirrin da kike ce ba za ki iya faɗa ba saboda kin yi alkawari? Ɗaga masa kai kawai ta yi. Alƙali ya ce, mun gode Zaituna, yanzu mu je gaba ɗaya akan abin da ya zaunar da mu a nan, a bar wannan dogon bayani. Yanzu a samo mana kwamfuta a kunna kyamarar nan da abin da aka ɗauka a gidan Alhaji. A ƙanƙanin lokaci aka kawo kwamfuta aka jona kyamara a majigi. Lokacin da Umma ta fita, sai kuma Minal cikin ɗaki tana waya da Eke. Na faɗa miki tunda na ce ki zubar da cikin nan kin ƙi ko? To wallahi sai dai ki manna wa mijin yayarki akan shi ya miki ciki. Idan ba haka ba kuwa to ba ruwana, shi ma yana ɗanawa ai na sani ba ni kaɗai ba ne. Kayi kaɗan wallahi, ba zan taɓa yi masa wannan shari ba, domin son da nake ma Umar so ne na tsakani da Allah, babu cuta bare yaudara, sannan cikinsa ba cikin nan kuma ba zan zubar ba. Gidanku zan kai shi wurin uwarka ta rene shi tunda dai haka ne. Alhamdulillah, muna nan a cikin littafin Zaituna. Littafi na ƙarshe, babi na ƙarshe, shafi na ƙarshe kuma za mu shiga yanzu. Wallahi kuwa to zan nuna miki na fi ki tantiranci da iskanci da duniyanci. Wallahi na fi son na kashe ki da ke da abin da yake cikin ki ku mutu duka. Tunda kin ce ke yar iska ce, ni za ki ɓallo mai ruwa ko? A rainin hankali kawai. To ko me za ka yi ka yi, munafikin banza tsinanne. Ko ma menene ai kai ne sila, tunda kai ne ka lalata mai rayuwa. Ka sa na fara shaye-shaye, ka koya min komai. Ka sa na yi faɗa da ‘yar uwata da na fi so, na fi son ta a kaina. To ai yanzu zan je mu shirya na bata haƙuri, sai dai baƙin cikin ka ya kashe ka. Nan take ta kashe waya tare da ɗaukan ki ta nufi a mota ta tafi, ta fice daga gida. Can kuma kamar minti 50 sai gashi ta dawo tana kuka. Ta faɗa kan gado, ba a jima ba sai ga wani ya shigo ɗaki. Ta firgita ta miƙe tsaye, me ya kawo ka gidanmu? Sheɗaniyar dariya ya tuntsire da shi ita ma haka, kafin ya kifa mata wani mugun mari, ita ma ta tashi ta rama mari. Nan fa suka fara kokuwa tsakaninsu, inda ta samu ta yi nasarar buga mishi wani ƙarfe wadda ta jawo daga ƙarƙashin gado. Sai gashi ya tashi, shi kuma ya zaro wuƙa daga aljihun shi ya daɓa mata a ciki. Wani uban ƙara ta sa ya ƙara daɓa mata, sai da ya saka mata sau uku. Lokacin ne ya ji buɗuwar gate kenan Zaitun ta iso, sai ya jefar mata, ya jefa Minal wuƙan ya fice daga ɗakin. A lokacin Zaituna kuma ta shigo ɗakin Minal, shi kuma ya samu dama ya fita. Ga dai Zaitun ta bi ta ruɗe tana ƙoƙarin zare wuƙa daga cikinta, sai kuma ga 'yan sanda sun shigo. Daga nan aka kama ta aka ce ita ta kashe ta. Kotu ta ruɗe da hayaniya, masu kuka na yi, masu surutu na yi. Shi kanshi alƙali sai da ya cire gilashin idon shi domin abin ya matuƙar bashi tsoro da mamaki. Nan take aka ba da hutu rabin lokaci a kotu. Bayan an dawo aka kamo Eke, nan fa aka tambaye shi ya ce shi ya kashe Minal, har ya faɗi abubuwan da ya faru. Tabbas, tabbas ni na kashe Minal. Lokacin da ta fito ta je gidan yayarta, dama mun yi waya da Laila, domin Laila ce take kawo mini duk motsin da ke faruwa a gidan Umar, saboda unguwarmu ɗaya da ita, gidan iyayenta. Lokacin da Minal ta fito da gudu, ita ma Zaitun ta bi ta. Duk Laila ta faɗa mini, ni kuma dama ta faɗa min komai, ta faɗa min komai. Lokacin kuma kafin Zaitun ta isa gidansu, ni ne na samu na kashe Minal. Na turo wani ganin da na yi za ta riga ni isa ne na sa na turo wani ɗan baro ya tsaya a hanya.
Ni kuma na riga ta isa. Nan da ya yi ta ɓata mata lokaci har time ɗin nan da ɗeba ya yi. Lokacin da na isa na kashe Minal ma, kuma sai na kira 'yan sanda na sanar musu cewa an yi kisa a gidan Alhaji Muntazir. Ni ne na ba wa Laila maganin bacci na bata ta saka wa Umar abin shan shi domin kar ya je kotu. Hakan zai sa Zaitun ta yanke makanta hukunci ta sa ran sun daina son ta ne kawai, shine kawai na yaka. Kawai ta amsa ita ta kashe ta ta huta. Ganin barista yana nuna alamun akwai alamun nasara ne yasa na tuna mutane na suka tare shi akan hanyar shi na zuwa kotu, na ce su kashe shi, sai kuma gashi Allah ya taimake shi ba su kashe shi ba, sun masa raunuka ya tsira. Ya ƙara da cewa ni ne na yi wa Minal ciki sannan kuma na kashe ta. Kotu ta cika da hayaniya ta ruɗe. Zaitun muryar kuka take ba kaɗan ba har muryar ta ta dashe. Aka umarci kowa ya saurara, alƙali ya yanke hukunci. Bayan gudanar da shaidu masu yawa tare da bayyanar da wadda ya wannan kisa, kotu ta sallami Zaituna sannan ta wanke ta akan sharrin da aka ɗora mata tare da biyan ta tara na ƙazafin da aka mata tare da ɓata mata suna za a biya ta tara. Laila kuma za ta biya ta taron ₦800,000. Kotu ta yanke wa Aminu Eke hukuncin ɗaurin rai da rai a gidan kaso tare da aiki mai tsanani. Ita kuma Laila kotu ta yanke mata zama a gidan kaso na tsawon wata 3 ko kuma ta biya taron miliyan 5. Nan take alƙali ya buga ya miƙe tsaye, kotu ta tashi tare da faɗin kotu. Idan na ce zan tsaya na muku bayanin irin farin cikin da Zaitun da iyayenta da masoyanta da magoya bayanta suka yi ba zai misaltu ba. Umma da danginta kuka suke sosai. Barista nan take aka yi asibiti da shi domin ba shi taimakon gaggawa. Allah sarki. Daga Umar da gudu ya fito ya rungume Zaitun, suka fashe da kukan farin ciki. Suna cikin farin ciki suka fashe da kuka. Suka fito waje, nan 'yan jarida kamar za su yi yaya, domin an hana su masu iso inda suke har ƙofar mota. Abba ko sai albarka, sai san barka da arziki ake masa. Nan Umma ta ta bashi haƙuri tare da neman gafarar Zaitun, duk suka ce sun yafe, komai ya wuce. Umar da Zaitun suna cikin mota suka nufi hanyar gida. Kallon ta ya ce, wato ni zaki wa basaja ko 'yar basaja? Tun da kin mini basaja. An sa ina ta tattali ashe babu komai a cikin. To yanzu kuwa za mu je sai na yi ajiya a cikin. Dariya ta yi tare da rufe idanunta cikin farin ciki, inda ni kuma nake cewa alhamdulillah, alhamdulillah. Duka duka a nan na kawo ƙarshen wannan ɗan gajeren labari mai haɗe da sarƙaƙiya. Abinda muka yi daidai kuma sai dai mu ce Allah ba mu ladan shi, wadda muka yi kuskure kuma muna neman yafiya a gare shi. Haka zalika kuma zan iya cewa zan ji daɗi idan na ji bayanin ku game da labarin Zaitun. Dole zan so in ɗan ji bayanin ku saboda abin duba a nan. Wani dalili ya sa aka yi magana Zaitun ita ta kashe ta? Saboda furcinta. Kun ga kenan aka ce baki shi kan yanka wuya. Kamar yadda manzon Allah yake faɗa mana akan harshe, harshe, harshe. Na tabbata wannan ba sai na yi dogon bayani ba za ku san sauran bayanin. Saboda baki da kake gani idan baka iya shi ba matsala zai jawo maka. Kun ga dai furucinta ɗaya za ta iya kashe kowa akan mijinta. Kun ga kenan da bata yi wannan furucin ba abin bai zai ja mata ba. Yanzu dai ga wahala da ta sha duk da ba ita ta yi kisa ba, kun ga wahalan da ta sha tafi a banza. Ko da yake za a biya ta tara ba tare da ɓatancin suna. Haka ne, to amma a gefe guda kenan su ma da suke ta zaƙewa akan Zaitun Zaitun, me yasa suka zaƙe? Saboda kawai suna da 'yar matsala da ita? To wannan bai dace don kana da matsala da mutum kawai sai kawai daga abu ya faru sai ka yanke mai hukunci ka ce shi ba ne. Duk matsalan da ke tsakaninku bai kamata ba. Kirana a gare mu kenan mu iya bakinmu, mu san kuma me za mu yi Kamar yadda ake ce, in baki ya san abin da zai faɗa, to kunnuwa kuma sai su shirya jin wadda ko ba zai musu daɗi ba ko zai musu daɗi. A nan duka duka nake cewa alhamdulillah, sai ai haƙuri, sai mun haɗu a littafi na gaba, wato Zubaida ko Zubaida ne? Zubaida dai, in ma Zubaida, littafinmu na gaba kenan. Don haka nake cewa ku nemi labarin Zubaida. Zubaida labari ne mai matuƙar shiga rai da zuwa da abubuwan sarƙaƙiya da tsayawa a rai. Ku nema kawai, ba da jimawa ba yana gare ku. Ku huta lafiya.